Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon, inda shiri ne na musamman na watan Ramadan. A yau za mu tattauna da Hajiya Aisha Zakari akan ayyukan da suke yi na taimakawa marayu da mata cikin al'ummar mu, musamman sauran ayyukan da suke yi a lokacin da aka ce watan Ramadan ya shigo. Hajiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Muna farin cikin kasancewa da ke a cikin shirin Tauraruwa na wannan makon. Muna miki barka da zuwa.
To barka ka dai, ni ma ina muku fatan alkhairi.
Alhamdulillah, kamar yadda muka saba yi cikin shirin, za mu so mu ji cikakken sunanki da takaitaccen tarihinki.
Ni sunana Aishatu Muhammad Zakariya, shugabar ƙungiyar tallafawa mata da marayu ta ƙasa reshen jihar Kano, wacce muke kira Initiative for Muslim Women of Nigeria Kano Chapter, wacce muke kiranta da Larabci Hay'atul Mubadara Lidda'ami lil Muslimat fi Nigeria fi jihati Kano. To wannan shine takaitaccen sunana da kuma sunan organization ɗinmu. An haife ni a garin Kano a unguwar Nasarawa Gama, wadda na yi karatuna na primary a nan, na kuma yi a secondary school a Goron Dutse WATC nan Quranic Science, a nan na yi karatuna, sannan kuma na yi diploma a Quranic Science dai a nan legal. Daga nan na tafi BUK, na yi advanced diploma in legal studies a nan Faculty of Law. Sannan kuma still a yanzu ina nan cikin BUK dai ina yin degree na a Islamic Studies Education. To wannan shine takaitaccen tarihin rayuwata.
Ta ɓangaren karatu kenan da ilimi.
Sannan in ta ɓangaren karatu. Sannan kuma na yi an min aure 97, ina da 'ya'ya guda biyar. A gidan akwai Humaira, Aisha kenan, akwai Khabab, akwai Idris, akwai Mufida, akwai Mahafuza, ita ce 'yar autarsu.
Alhamdulillah, Allah ya masa albarka.
Amin, amin. Yauwa.
To Hajiya, a lokacin da ake tasowa ko da ake yara, wane irin zama aka yi da iyaye da kuma irin tarbiyyar da aka samu a wajensu da ya kai ki matsayin da kike a yanzu?
To alhamdulillah, gaskiya ba abin da za mu ce wa iyaye sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Mahaifina malami ne na makaranta allo. Misali malami ne na ɓangaren Islamiyya da tarbiyya, wanda tun tasowar shi mutum ne jajirtacce wanda ya ɗora mu akan hanya, kullum tunaninsa ya za a yi ya ciyar da mu gaba. To ko da yaushe idan muna tare da shi yakan ɗora ni akan yanda kusan kar in ce na fi sabawa da mahaifina. Mahaifiyata ta bani tarbiyya daidai tata, amma na fi sabawa da shi saboda za ki ga duk inda za shi da ni yakan min nasiha, kusan ni ce wacce na fi kusanci da shi, kasancewar lokacin yayyena suna ta rasuwa, guda ɗaya wana, sau ni ce ta uku a gurin mahaifiyata, baya hannunta.
Kusanci da shaƙuwa.
Kin san iyayenmu na da akan ɗauke shi a kai shi wani guri.
Eh.
To yakan ya saba da ni sosai, yakan bani karatu na Arabiya, ya bani ilimi, kusan duk abin da nake so a rayuwa da ya ci da ni gaba shi yakan sa ni a kai. Yakan siyo min rediyo ya ajiye mun, ya sa min karatun Ƙur'ani, don mutum ne mai son ci gaban Ƙur'ani. Daga haka har Allah ya taimake ni na haddace Alƙur'ani mai girma, inda ya ɗora ni. Bana zuwa Islamiyya gaskiya, a gida yake min karatu na Arabiya, shi yake min boko. Kusan akwai littafi Queen English ɗin nan, Queen Premier, so na ɗaya na biyu a gida babanmu yake koya mun kuma ya ɗora ni akan turba ta karatu, da shi muke karatu.
Eh.
Tun da shi ma mahaddacin Alƙur'ani ne, nakan bashi tsakanin magariba da isha mukan yi kaman izu biyu da ni da shi, ya ja safaha ɗaya ni ma na ja safaha ɗaya.
Eh. Na.
To da wannan abin muka taso na wannan background ɗin da kuma tausayin na ƙasa. Gidanmu za ki zo ki tarar ya ɗauki wannan, ya ɗauki wannan, yana taimaka musu.
Akwai gidan ana gidan taimakawa jama'a ne.
Ba wai yauwa tun haka na taso na ga ana yi a gidanmu, in ya ga mutum zai tausaya masa, ya ɗauke shi ya koya masa karatu, ya sa shi a primary har ya zama wani. Haka babanmu ya taso. To kuma wannan ba a samu sai da taimakon mahaifiya. In aka samu uwa ta gari, ita ce mai jajircewa. Gaskiya mahaifiyarmu Allah ya saka mata da alkhairi. Tana da abin da wani mai malami yake cewa wasi'atus sadr, mai faffaɗan ƙirji, amma fa ba na faɗa ba. Tana ɗaukar mas'uliyar kowa, duk wanda ya kawo takan ɗauke shi ta riƙe shi kamar 'ya'yanta. To a irin wannan sai za ki ga an samu ci gaba na rayuwa. Kin ga mun samu jajircewa ta uba, sannan ya samu goyon bayan matar da take cikin gida. Haka muka taso Da tausayawarsa da tausayawarta da masa biyayya da tarbiyya, saboda za ki ga ba za ki ji wani faɗa a tsakaninsu ko yawwa.
Ko hayaniya ko na
To gaskiya mun tashi da wani relationship na shakuwa da iyaye gabaki ɗayansu da kuma 'yan uwa, haka muke ta rayuwa. To wannan ne yasa har mu ma da muka tashi tasirinsa yasa kuma har muka ɗora mu ma yanzu muke yi.
Tasirinsa ne kuke samun albarkarsa kenan.
Allah ya ji ƙan baba da gafara.
Amin ya rabbi amin.
Shekararsa 4 kenan kan ta 5 da rasuwa. Allah ya saka masa da alkhairi, halinsa na gari kuma ya bi shi.
Amin ya rabbi amin.
Ita kuma da muke tare, ita ma Allah ya kai ta lafiya, ya raba mu da ita lafiya, mu sa ta kyakkyawan ƙarshe.
Amin amin. Alhamdulillah, to mun gode Hajiya.
Yawwa.
To a fannin yadda aka taso da yadda aka yi rawa, waɗanne irin ƙalubale ne ko ƴan matsaloli aka samu a yayin da ake tasowa?
To alhamdulillahi, ƙalubale na rayuwa ba a rasa shi. Kaman babban dai ƙalubalen da za mu ce a cikin rayuwa ɓangaren karatu ko kuma ɓangaren dai zamantakewa gabaki ɗaya.
Ko ta wani ɓangare?
To ƙalubale dai ba zai wuce kin san sha'anin rayuwa kaɗan samu 'yan matsaloli kaɗan wanda su ne za su ƙara wannan ɗinka sa ka ka jajirce, eh ko ehe wayewa, ehe.
Ina jajirce kuma ka ƙara samun ɓangaren wayewa da wasu ilimin kuma da za su taimaka ma.
Akwai lokaci kin san abin da akwai abin da ake cewa time and space na lokaci da yanayi. Kamar shi mahaifinmu akwai lokacin da muka taso dab da za a yi irin aure ɗin nan. So unguwar da muke sai ya kasance ya ga kai in aka ci gaba da zama a gurin za a iya samun matsala, sai aka canja mana gurin zama.
Ke matsala ta ɓangaren tarbiyyar ku?
Tarbiyya, sai muka canja wurin zama, maimakon mu zauna a nan sai muka yi gaba.
Na'am.
To bayan wannan a ɓangaren kamar aure da sauransu an zo za a yi kuma nan ma aka ɗan samu matsala wanda za a yi da shi kuma ba a yi ba, Allah ya kawo wani aka yi da shi. To wannan dai shine ƙalubale. So kamar yadda na ce miki mahaifina kusan shi ya min zaɓi.
Na'am.
To na gaya miki mahaifina duk abin da yake so ina son shi.
Na'am.
Ki yi kaza, in ce to baba na karɓa. To ni dai ban da wannan ƙalubalen yau ban samu wani ƙalubale a tafiyar rayuwa a farkonta ba.
Ɗin su ne dai. Na'am.
To sai dai kin san daga baya akan samu irin akasi da sauransu. To bayan wannan babban ƙalubale shine na daga baya-baya wanda yanzu kin ga kana tare da wani za ka iya rabuwa da shi. To wannan shine babban ƙalubale, kusan shine ma abin da ya sa bayan wancan rayuwa da muke da yaran wasu, to kai ma za ka faɗa naka ƙalubalen.
Na'am ƙwarai.
Ma'ana kana tare da 'ya'yanka ko kuma kana tare da mijinka ka rabu da shi. To wannan shine babban ƙalubale. To wannan ne ya sa muka ga ashe wannan rayuwar da waɗancan suke ciki ƙalubalenta ya kamata mu ma mu shigo mu san yadda za mu taimaka al'umma baki ɗaya.
To Hajiya, za mu tafi hutu ɗan takaitaccen lokaci, muka dawo sai mu ɗora mu shiga waɗanne ƙalubale ma mata suke fuskanta kuma ya kuke a ƙungiyar.
Exactly.
To masu kallon mu, muna tattaunawa da Hajiya Aisha Muhammad Zakari a cikin shirinmu na Tauraruwa akan matsaloli da kuma ƙalubalen da mata suke fuskanta da kuma abubuwan da suke yi a ƙungiyar su don taimakawa mata da sauran al'umma. Ku kasance da mu bayan wannan hutun. To barkanmu da dawowa. To Hajiya, kafin mu tafi hutu kin yi maganar irin ƙalubalen da mata suke fuskanta musamman a yanayin da aka ce duk ƙoƙari ko kuma kula da tarbiyya da kuma sauran ɗawainiyar da suka shafi kula da yara da sauransu ya koma kansu.
Tarbiyya.
To kafin mu shiga nan, waɗanne irin ayyuka ƙungiyar ku ke gudanarwa?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ƙungiyarmu tana da ayyuka da dama. Farko kamar yadda na gaya miki, idan muka ɗauki marayun kacokan akan kansu da kuma waɗanda ma suna da iyayen amma ba sa ɗaukan abin da Allah ya ɗora musu a kai, ko kuma wasu za ki ga yanayi ne na talauci ko kuma dai mutum ne ya ƙagarwa kansa. To muna da council da muke, ma'ana shawarwari da muke kira musamman ɓangaren su waɗanda suna da iyayen da uwa da uba amma ba sa ɗaukan mas'uliyar da Allah ya ɗora musu. Mukan kira su mu ba su shawari, musamman su matan, mu ce musu su ɗauka. Saboda wani lokacin gaskiya za ki ga Zan ba da haƙuri, Hausa Fulani ba ma fahimtar yadda zamantakewa aure take. Za ki ga mazajen Hausawa sukan ɗauki mace ba wai ga malami ba, ba ga ɗan kasuwa ba, ba ga gama gari ba, har gara gama gari shi wannan ammi ne, ma'ana shi bai san kaza ba, bai san kaza ba, kin gane? Ba sa ɗaukan, ba su da ilimin aure takamaimai. Wannan matsalar ita take kawo matsalolin zamantakewar aure.
A zamantakewar
Sai ki ga namijin Bahaushiya ya ɗauke ta kamar wata baiwa ce, baya ɗaukan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, iyalanka ka kyautata musu da kyautatawa, kin gane? To ba sa ɗaukan wannan. Sai ki ga an ɗauki ita macen, an ɗauke ta ita za ta yi duk abin da nata ɓangaren ta yi namijin, wanda hannu ɗaya Bahaushe ya ce baya ɗaukan jinka. To tunda Allah ya kama irin wannan zamanin, mukan zaunar da su. Idan muka ɗauki sassan biyu, muka nasiha, muka nasiha, muka ga abin ya gagara, sai mu ce to ita uwa saboda ta fi sauƙin lankwasuwa, ki ɗauka cewa wannan uban ya mutu baya nan, ɗauki ɗawainiyar, ki roƙi Allah ya baki yanda zaki ki tafiyar da tarbiyyarsu. To yawanci zaki ga wasu sukan kai ga gaci, wasu kuma sai su gagara. To waɗanda suke kai ga gacin gaskiya mukan samu nasara a kansu, za mu zaunar da su. Idan ba ta da jari, mukan ɗauki jari daidai iya ƙarfinmu da me za ta iya, sai mu ɗauka sai mu bata. Mu koya mata kamar irin su waina, tuwon shinkafa, ɗan wake. Wata ma za ki ji ta ce ita a siya mata injin markaɗe. To mukan siya mata injin markaɗen ta yi. Amma idan muka ce ki waina da sauransu, to kar ki ɗora yara talla yanda za su tafi, ya zama an samu matsala.
Su tafi kuma abin da ake ƙoƙarin kuma a gyara kuma
Ehe, aikatin kuma sai ki ga an zo an samu matsala a cikin gida da 'yan maƙwabta, ya zama an nuni da wannan sana'ar. To tana addu'a sai ki ga Allah ya sa albarka a ciki. To yawancin matsalar da muke samu, wasu kuma za ki ga muna da wuraren koyar sana'a kamar irin takalma, sabulu, man shafawa, kayan duk dai abin da kika sani na sana'a mukan ɗauka mu koya wa mata. To wani lokacin za ki ga mata iyayen marayu sun zo mana da matsala. In sun tafi kasuwa, an koya musu sana'ar, an ba su ɗan jari. In sun tafi kasuwa sai ki ga kafin a siyi abin suna shan wahala. To kuma daman kuɗi ne takaitacce, sai ki ga an kafin wani jarin kuɗin ya shigo an cinye wancan. Misali in kika ɗauki masu yin ɗinkin keke, bani manta akwai wadda muke koya masa sana'a irin na ɗinki, suna yin irin ready-made ɗin nan na mata. Za ki ga ta yi mai kyau har ya fi na waje, mata da maza, ki gan su 'yan kanti masu kyau.
Na'am.
To amma in ta kai kasuwa sai a ƙi siyan nata saboda ita ta yi.
Saboda ita ta kai. Na'am.
Takan zo mana da wannan matsalar. So mukan same su mu ce ya kamata a ce gwamnati ta yi wata masana'anta, duk matanan da ake koya musu sana'a. To idan ta wannan masana'antar, sun san akwai specific wuri da za su, in sun yi sana'ar nan za su kawo a siyar. In sai su kai kasuwa su kaɗai, ba za su samu goyon bayan abin da ake so ba. Amma idan suka kawo, misali gwamnati ta siya ₦50 a gurinsu, ita kuma sai ta rage 15, sai ta siyarwa da 'yan kasuwa, za a siya.
Na'am. Kasan sosai.
Kuma ita gwamnati ta san waɗanda za ta haɗa kai da su a sai wannan abin ta biyar, kuma ita ta san cewa ga inda za ta kai, ba ta da ƙalubale.
Na'am. Nan da nan ta haɗa kuɗinta ta sake yin wasu.
To kin ga muna irin wannan. To amma gaskiya mun koya musu ma, wani lokacin rashin wancan gurin sai ki ga matan daga baya dole sai mu haƙura.
Sai su haƙura.
Mu kuma ba mu da ƙarfin mu ma da za mu ce za mu yi irin wannan masana'antar wani lokutan da dama, tunda abubuwa ne da yawa.
Kuma aka yi irin sana'ar ba ɗorewa kuma ba za a samu a gaskiya.
Ba ɗorewa, kin ga ba a yi achieving ba. Yana kuma akwai abubuwan da muke yi, kamar misali karɓo haƙƙin wani akan a hannun wani. Misali kamar gado, idan aka riƙe wa mutum ya zo ya gaya mana, kamar marayu, mukan shiga mu fita duk inda za mu bi. Muna kinga muna collaborating da 'yan public complaint, mukan haɗu da su idan abu ya taso mu je mu same su. Akwai human right ta ƙasa, idan abu muka ga ya shigo da zai gagara, to sai mu kira su, duk muna collaborating da su da hukumomi abubuwan suka shafa, muna yin da wannan.
Da abin tsaye na da hukumomin da abubuwan suka shafa sai ku haɗa da su.
Kamar yanzu kamar Usaina, shugaban baristoci ta mata ɓangaren Kano, ita ma mukan yin abubuwa da su saboda irin waɗannan. Ba zan manta ba, kamar nan a Kumbotso Local Government akwai wasu marayu da aka riƙe ma gadon su kusan lokacin da za a yi flyover na nan, an karɓe musu wuri.
Na'am. Eh.
To Hajiya, kafin mu shiga nan ta ɓangaren da kika faɗi matsalar zamantakewar da ake samu. To a yanzu ne aka fi samun wannan matsalar ko da tun a can da akwai su, ko kuma me yasa ma ake samun su yau da yawa yanzu?
To alhamdulillah. A da ana samu amma ba su kai yanzu ba. Saboda yanzu sun fi damuwa. Za ki ga an yi ilimi amma wani lokacin tarbiyya ta yi nan, ilimin ya yi nan, ba amfani da shi. Shi sa sai yanzu abin ya fi cakuɓewa. Sai ki ga kamar yadda na gaya miki, Hausa Fulani ba sa jajircewa akan su tsaya su nemi sana'arsu, daga mazan har matan. Sai ki ga sun ɗauki wani ɓangare. Misali in za ki ga matsalolin da muke samu, mace za ta tsaya ta yi, shi kuma yana ganin tana da sana'a sai ya kwanta, maimakon ya taimaka mata, ya taimaka mata duk inda zai shiga ta jajirce, at least za ta hana, za ta ɗan wannan ɗin shi na kuɗin cefane, sai ya tallafa a ƙoƙarin nata, sai a samu matsala.
Sai ya bar na'am. Eh, sai ya tallafa wa ƙoƙarin nata.
To gaskiya a yanzu an fi samun waɗannan matsalolin, shi isa za ki ga yara da iyayensu ko ina bara, su kansu sun ƙi tsayawa su tsaya da ƙafafuwansu, wanda idan kika tsaya da ƙafarki ko kina mace Allah zai taimake ki a kai. Kamar muna ba su shawara, wasu za ki ga a kan titi ma za mu gan su, za ki ga zan tsaya wani lokacin muna tafiya da ƙawaye na haka, za ki ji suna cewa to uwan marayu ta ga wasu. Zan ce dan Allah me yasa kike bara, kin tattara yara da ke da 'ya'yanki? Ta ce ba abin da za ta ci. In ce ko wankau ba za ki wankau ba, yaran ki dinga koya musu, kin nuna musu izin nafs, tsayuwa da kafafuwansu. Idan kika yi wannan za ki ga Allah ya taimake ki akai. To kin ga ita kanta ta kashe ma 'ya'yan gwiwa, ba sana'a, ba ilimin addini, ba kuma tarbiyya. Kuma duk wannan abin yana faruwa ne da rashin samun nagartaccen mijin, ko kuma an rabu da shi, ita ma bata san ba ta da counsel din ya za ta ma daidaita rayuwarta.
Daidaita rayuwarta.
Gaskiya mun yi rashi na
Ba da shawarwari na
shawarwari da muke bayar, da ake bayarwa. Gaskiya wasu ba su san ya za su tafiyar da rayuwarsu ba. Wannan shine gaskiya.
Alhamdulillah. To Hajiya, za mu sake tafiya hutu.
To.
In muka dawo kuma za mu ɗora insha Allah. To masu kallon mu, muna tattaunawa da Hajiya Aisha Muhammad Zakari a cikin shirin Tauraruwa. Ku kasance da mu bayan wannan hutun. To barkanmu da dawowa. To Hajiya, in aka duba duk da matsalolin nan da kika kawo mana na matsalolin da mata suke fuskanta, in ka koma a ɓangaren tarbiyya kuma, su waɗannan na san kuna shiga da kuna harka da mata a ko'ina daga ƙauyuka ne zuwa birane da ko'ina da dama. Waɗanne matsaloli ne banda waɗannan mata suke fuskanta musamman a arewacin Najeriya?
Za ki ga kamar yadda na gaya miki, idan kamar mace za a batta da 'ya'ya, wasu marayu ne, wasu kuma ta rasa yanda za ta yi da su.
Yadda za ta yi da su.
Wata ki ga kamar yanzu in kika je asibitoci kika ga mata masu hawan jini, ciwon zuciya, yawanci ba wai kawai sun samu ciwon ne haka ba, a'a, wata baƙin cikin miji ne da matsalolinta, wata 'ya'ya aka ban mata, wasu marayu ne saboda rashin zumunci. A da na san idan uba ya mutu ya bar ɗa a Hausa Fulanin, abun kunya ne a barwa wannan uwar. Kafin ai bakwai za ki ga an haɗu a family an tattauna, ni zan ɗauki mutum, kai wanne za ka ɗauka, kowa za a samu masa mahallin da za a istiƙbalin mas'uliyarsa, ma'ana inda zai yi.
An tattauna yadda za a yi da ci gaban rayuwarsu. Zai
Amma a yanzu abin ya zama daga ƙauri sai gwiwa, kowa gudun wahala yake, wanda idan ka ɗauka ɗin Allah zai taimake ka a ciki. Wanda kai kanka idan ka tsaya akan nakan Allah sai ya buɗa maka ta inda baka zato, tunda shi ya faɗa wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. In dai ka tsaya, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. In ka tsaya ka bar ka nufi Allah, Allah zai kawo maka mafita. To wannan tsoron, muna tsoron talauci a junan, muna tsoron ɗora kanmu nauyi, sai zumunci ya lalace, sai al'umma ta zama babu aminci. Sai ki ga kamar yadda nace miki al'umma ba aminci, wancan gidan da ni da na sani a yarinta, makwabci zai tafi macen gidan nan kamar yanzu da damuna in ta za ta tafi ƙauye ta bar 'ya'yanta gurin makwabci, tana da aminci saboda ya san hukuncin da zai ma 'ya'yansa haka zai yi. To yanzu an cire wannan amincin,
Babu ko asibiti mace za ta je sai dai ta haɗa yaron ta tafi da su.
ta tafi da su, ba wannan amincin.
Na'am.
Akwai kes ɗin da muka yi, yarinya 'yar shekara 9 aka yi ma ciki ita ma, wadda wa shekarar da ta wuce.
Shekara 9 ita ma, na'am.
Da aka bi salsala, uwarta ta fita daga gidan, an banta a hannun mata uba tana ɗora mata tallan awara. In suka kawo ba kuɗin, sai kuma su bi akwai wanda agent ɗin da yake naira 50 50, yarinyar an kai ta asibiti ba za ta iya haihuwa ba.
Yanda za su yi su haɗo kuɗin nan.
Yanzu haka kes ɗin yana hannun Malam Daurawa. So kin ga irin wannan mas'uliya ta rayuwa, ba mu da aminci a cikin al'umma. Shi isa sai kiga ana ta haɗuwa da matsaloli, mace ta haukace, kiga mace tana tafiya tana kaman hauka. Kina bin salsala sai kiga bakin ciki wani namiji ne, wani na ƴan uwan mijin ne, wani gabaki ɗaya rayuwar an ƙi taimaka mata. To kin ga irin wannan matsalolin na rashin aminci da al'umma ta shiga ciki.
Da al'umma sun gaskiya inda suna bi da bata kai
To da duk ba a samun irin wannan, an bar mutane kawai su wannan ɗinsu. Da kin ga ana akwai kamar a Hisba, farkon Hisba da muke yi, akwai ko a yanzu haka akwai zauren sulhu na unguwanni haka, masu unguwa da dattijawan unguwa. To duk yanzu abin an bar shi ba a yi. Idan an fara ma ba za a yi ba. Wanda kike zaton misali malami ne a unguwar zai yi, to shine ɗabi'unsa ba su da kyau. Idan ya zo ya faɗa kawai za ki ga an koma an ce to shi ma bai gyara kansa ba.
so ta ya zai faɗa mutane su.
Ta yaya zai faɗa? Kuma ga karatun, kin gane? Kin ga sai abin ya zama ga udwa amma kuma ta zama gairu hasana. Ma'ana ga ɗabi'ar Allah ya bashi abin da ya kamata ya yi amma bai yi ba. To irin wannan matsalolin kamar yadda na gaya miki a can baya, ga ilimi amma ba tarbiyya. To yanzu wannan ne muke cikin ƙalubale na rayuwa. To irin wannan kisa-kisan mukan same su da yawa da yawa. Saboda yawa in kika shiga cikin gidan kamar masu zaman kansu za ki ga haka suke ba mu irin wannan ƙalubale.
So Hajiya, menene mafita? Me mafita ga al'ummar mu, ga mu da iyaye da kuma al'umma ma gabaki ɗaya?
To alhamdulillah, gaskiya mafita shine farko komawa Allah gabaki ɗaya ga al'umma. Sannan kuma akwai haƙoƙi da kullum muke faɗa na gwamnati ne. Akwai maƙasid na shari'a guda biyar wanda gwamnati ita ce take da haƙƙi. Kamar yanzu waɗannan yaran da aka na gaya miki na kwanan nan da aka samu, haƙƙin gwamnati ne ta kirawo iyayen, duk inda ya kamata a je a kirawo su a yi. Maƙasid na shari'a gwamnati tana da ita idan misali yanzu mu ba hukuma ba ne, amma mu ne idanta. In mun gano mun kai mata, ya kamata ita kuma ta jajirce ta tsaya ta yi abin da ya dace. To hukuma lallai ya kamata, duk da tana yi ba mu ce ba ta yi ba, amma ya kamata gaskiya ta ƙara. Sannan abu na gaba, ilimin 'ya'ya mata a ƙara buɗa musu su sami cikakken ilimin addini. Idan aka sami ilimi na tarbiyya da addini ya shiga jikin mace, dama ai ita ce al'ummu umma, ma'ana al'ummu madarasatun idza a'adattuha a'adatu sha'bu tayyib al'araq. Ita ce uwa ta farko. In aka ce uwa ta zama ta gari, idan kika koyar da uwa mace ɗaya ilimi na addini da tarbiyya da na zamani, to kamar kin karantar da duniya ne. Amma kika karantar da namiji shi kaɗai, to kamar shi kaɗai kika karanta. To idan mace ta zama mai tarbiyya, ita za ta fitar da mai tsatso mai tarbiyya. Saboda haka idan aka samu bunƙasasshen ilimi ɓangare biyu, to kin ga in mace ta samu ilimi, ta samu tarbiyya, sai ta zama nurin ala nur. To duk abin da za ta haifa zai ba da ilimi mai kyau. Sannan abu na biyu, ya kamata zauren sulhu a kowace unguwa, mahukumanta daga kan hakimi, dakaci, mai unguwa, da a samu dattijai kamar yadda da can baya shekara 30 ake samu, yanzu ma a dawo da wannan kuma su tsaya su yi bil haƙƙi da gaskiya. Sai ki ga yanzu sai wane da wane ana faɗa akan titi. In wani lokacin sai ki ga ya ba za ku raba ba, a'a mu raba su zage mu. Kin ga tarbiyyar ta tafi, amma in ya raba Allah zai kawo yanda zai yi ya sulhu a tsakaninsu.
Ƙwarai kuwa.
To wannan kenan. Sai abu na gaba, gyara zamantakewar aure. Kullum ana yi mata yanda za su yi zaman aure. Maza lalle ya kamata a garin Kano a samu wani forum na koyar da maza zamantakewar aure. Gaskiya mazan Hausawa mu suna da matsala. Malamai, 'yan kasuwa, 'yan boko ba su san zamantakewar aure ba. Shi isa ake samun matsala a cikin zaman aure. Suna ɗaukan mace kawai ta san komai. Sun manta da cewa mace tana da rauni. Idan ta ma kaza, ɗauki cewa abin nan da ta maka zaman za ta yi. Kawai in ta kyautata maka, to ka ɗauka wannan kyautatawa kawai Allah ya baka, ya sa maka aminci, za ta yi maka wannan ne. To sai kiga an zauna lafiya. Misali ina jin yunwa, na san zan ji yunwa kamar wutan azumi. Na san zan ji yunwa, bana damuwa da wannan yunwa saboda na san ibada ce. Kuma na sa zan ji yunwa.
To kin ga ba za ta dame ni ba. Saɓanin ban sa haka ba. To da yawa ba sa ɗaukan mace za ta iya munana musu. In sun ɗauki cewa mace ita mai rauni ce, za ta iya kaza kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, to sai kiga an samu zamantakewar aure mai kyau, kuma kiga iyalai sun zama masu kyau. Kuma dukkan al'amura na rayuwa za ki ga an samu kowane ɓangare. Akwai wani malaminmu na psychology da a BUK da yake ce mana zamantakewa aure, duk wanda ya shigo cikinta, in dai ba ma'auratan ne suka haɗu suka yi sulhu ba, sulhun baya taɓa yiwuwa. Domin su suka san asalin me yasa su suka ɓata.
Matsaloli.
Shi yasa za ki ga kullum muna bayar da shawari, idan aka yi wa mace aure, to ku fara yi wa kanku irin mitin ɗin nan daga ke sai shi: a wannan watan me na miki, me ba kya so, watan gaba. Kullum sati 2 ne har iyalai su taru.
Ana iya ai
Kullum kin ga sun saba da daman ba wa junansu shawari.
ana iya shawara.
To ba ma yin wannan, shi yasa sai kiga ana samun matsaloli da yawa.
To alhamdulillah Hajiya, saboda lokaci.
Eh.
Tambayar mu ta ƙarshe, wace ce tauraruwar ki, Hajiya?
To a cikin tafiyar ƙungiyarmu ko kuma dai kawai?
Gaba ɗaya, ko a ƙungiya ko a gida.
To mutum ɗaya zan faɗa kenan ko ka dai zan iya faɗar biyu ma?
To ko biyu, za ki iya faɗa biyu.
To kamar yanzu ke ɗin nan zan iya faɗa a ɓangaren tafiyar mu, alhamdulillah. Sannan kuma gaskiya ina da taurari guda biyu. Akwai Malama Maryam Sharif, a zonal coordinator mu ta Kano, Katsina da sauransu, mace jajirtacciya wadda dukkan abubuwan da muke yi tare da ita muke tafiya. Wani lokaci in na ɗan yi bacci ma ita take ɗan taso ni. Sai kuma ita Amiran mu national, ita ma mace ce tsayayya. Waɗannan taurari na ne gaskiya, don ba zan bar ɗaya ba in ƙyale ɗaya. To Allah ya saka da alkhairi.
Hajiya ta. Amin ya rabbi, mu ne da godiya Hajiya, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara albarka.
Yawwa. Amin, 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 amin.
Allah ya taimaka. To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen tattaunawar mu da Hajiya Aisha Muhammad Zakari cikin shirin Tauraruwa na wannan makon, da fatan za mu amfana da abubuwan da muka ji daga gare ta kuma za mu yi aiki da abubuwan da ta faɗa. Da fatan za mu sake kasancewa mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku. Ni Nafisa Abdulkarim nake cewa a huta lafiya.